Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 74, haka ne ko? Masu irin wannan tsohon kwafi, shafi na 96. An ga gaban abin da muka fara magana a kai, magana ce da ta shafi malamai, ta kuma shafi ɗaliban ilimi musamman. Duk da cewa magana ta shafi kowa, amma ta fi shafan malamai, ta fi shafan ɗaliban ilimi. Shi yasa malam ya bayani cewa abin da daga cikin abin da ya dace a ɗora matashi musulmi a kai, akwai sanin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wato ya fahimci matashi, ya fahimci mahimmancin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Ana ganewa? Yawan wa'azi a cikin al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai ƙasashen da ba su samu irin wannan nasara ba ta Najeriya. Su wa'azi ya ma abin mamaki ne ka ji ana wa'azi, ko mutane su taru ana wa'azi, abin mamaki ne. To wannan dama mu gode wa Allah a kanta, muna gode wa Allah. To bayan wannan mun ji aya da ta zo tana yabawa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf, har zuwa ƙarshe ko? Allah ta'ala mana take duk cikin al'ummomi, Allah ya ce mun fi su alheri, ba da riganmu ba, ba da kaza namu ba, sai domin yawan wa'azi. Saboda muna kira zuwa ga alkhairi, muna yin hani akan me? Abin da yake mummuna. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga ɓanna cikin ku ya sa hannu ya hana, a gidanka ne, a unguwarka ne, a makarantarka, duk inda ka ga ɓanna, idan baka iyawa ka sa harshe ka ce a bar abin nan fa, in ba a bari ba Allah zai fushi, idan Allah ya fushi ba za a ga da kyau ba, kaga ka sa baki. Ana ganewa? Idan ta gagara sai ka zo zuciyarka tana kyama abun. Allah ya gyara zukatanmu. To za mu tashi tsakiyar gaba da muka kwana, as-siratul mustaqim fil qiyam bi hadhihi al-ibada, hanya madaidaiciya a wajen tsayuwa da aikin wa'azi, a wajen tsayuwa da me? Da aikin wa'azi. Kafin mu shiga wannan, mu sani wa'azi yana nan mataki-mataki, ko karantarwa tana nan mataki-mataki, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yana nan mataki-mataki. Akwai waɗanda suna zaune suna ba da ilimi, suna ƙero mazaji. Ana ganewa? Wayanda suka fi kowa aiki kenan, waɗanda suke koya ma yara ƙur'ani, suna koya ma yara sunna, suna mai da su malamai, aikinsu ya fi na kowa. Akwai waɗanda suka zo masallaci, su kuma suna koro mutane makaranta. Yanzu daga nan ana ƙoƙarin kora ka makaranta kenan, cewa akwai aiki gabanka, ka je wajen malamai a zaure ka yi karatu. Ana ganewa? Shi ma wannan daban. Akwai wa'azi da za a kafa mimbari a tsoratar da mutane akan barna, shi ma wannan daban. Kuma gwargwadon yadda ya yawaita cikin al'umma, gwargwadon gyaruwa al'umma. Duk mutumin da yake jin tsoron Allah kuma zai faɗi gaskiya tsakaninsa ga Allah, ya san cewa ƙungiyar Izala ta ba da gudunmuwa kaso mai tsoka wajen rage ɓarna a Najeriya. Kuna ganewa? Kama tun daga shirka, bokaye da 'yan bori da 'yan tsafi da 'yan tsubbu, mutum nawa ya daina shirka dalilin ƙungiyar Izala? Eh?
Mutum nawa ya daina tsubbu, ya daina kame-kame da 'yan dafe-dafe, ya koma ya dogara ga Allah dalilin wa'azin izala? An fahimta ai. Da wannan abin shi ya kamata su ma ɗariƙa su yi, maimakon ita ɗariƙa ko ka ce 'yan ɗariƙa su tsaya faɗa da 'yan izala, tunda 'yan izala suna faɗa da ɓarna sun ɗauki wannan gefen, kuma ku ɗau wani gefe ku yi, ba ku dawo faɗa da waɗannan ba. Jama'a na gane ba? Tun daga aikin nan da yawa, su kuma su ɗauki shiga daji su musuluntar da mutane, kaga ba rigima. To sai ba su yi haka ba, sai mutum ya koma wai abin da ɗan izala ya faɗa shi yake so ya kwance. Yanzu waɗanda suke faɗa da izala tun daga farkon izala zuwa yau, wace nasara suka samu? Saboda Allah, baya suka ci. Shi yasa in kana aikin Allah ka ci gaba kawai, kada ka damu da wannan. A yau fa matar shehin ɗariƙa tana kunyar fita da gyale. Idan matar shehi ta fita da gyale sai a zagi shehi, a ce matarsa ko hijabi ba ta sawa, kuma 'yan uwansa mabiyansa 'yan ɗariƙan za su zage shi. Yanzu wane gida za ka shiga ba hijabi? Kafin zuwan wa'azin izala, tsakaninku da Allah, ana yawo da hijabi ko gyale? Da me ake yawo? Da gyale. Sakamakon wannan wa'azin da ake tsirawa a yi, yau an wayi gari hijabi, niƙabi. Ana ganewa? Akwai 'yan ɗariƙa masu sa niƙabi, 'yan ɗariƙa wanda suka yadda matansu na sa niƙabi, saboda sun fahimci cewa wannan abin da ya gaskiya ne. Ko ba su shigo izala ba, sun da yi mai sun yi izala, to shikenan a ci gaba. Ana ganewa? Kusan cewa wa'azin da ake yi na mimbari yana da nashi amfani. Daga ciki akwai wa'azi a kafafen yada labarai tun daga talabishin da sauransu. Duka wannan kowane yana da nashi. Akwai kuma wa'azi wanda ake zuwa musamman yawo don musuluntar da mutane. To gaba ɗaya kowane ɓangare ka ɗauka, ka ɗauki kaso mai tsoka wajen ba addinin Allah gudunmuwa. Mun fahimci magana jama'a? To wace hanya ita ce hanya da ta dace don a yi wannan ibada ta kira zuwa ga Allah? Wace ce hanya mafi dacewa? Matakai ne guda biyar. Matakai guda nawa? Guda biyar. Mataki na farko shine al'ilmu, ilimi. Idan za ka yi wa'azi, babban guzurin da kake buƙata bayan ikhlasi, yi don Allah, guzurinka shine ilimi. Mai wa'azi yana buƙatar guzurin ilimi. Jama'a muna gane wannan? Duk wanda yake so ya hana barna yana buƙatar guzuri na ilimi. Don haka malam ya ce labudda min ilmi bil ma'rufi wal munkar. Ya zama wajibi mai wa'azi a gidansa, mai wa'azi a unguwa, mai wa'azi a masallaci, ya gano menene alherin da yake so ya isar, kuma menene munkari mummunan da yake so ya hana. Dole sai ka san wannan. Idan kai ma kana yin abin da ka ne baka san alherin ba, baka san sharrin ba, to kuma me kake isarwa kenan? Muna ganewa? Dole ne mai wa'azi ya iya tantance ta hanyar ilimi, ya tantance al-ma'ruf, ya tantance al-munkar. Wannan abin da aka yi abu ne sananne da shari'a ta gamsu da shi, amma abu kaza da aka yi abu ne mummuna wanda shari'a bata gamsu da shi ba. Wa kaza halul ma'amuri wal manhiyi. Hakanan ka san yanayin wanda za ka yi wa umarnin ko ka hana. Ana ganewa? Yawa, akwai bambanci wa'azi a arewacin Najeriya da wa'azin Abuja da wa'azin kudu. Kowane ya kamata akwai bambanci ƙwarai. Irin yanayin wa'azi a ƙasashen Larabawa akwai bambanci da irin nan wurin. Sannan idan mutum yana da matsaloli da yawa, yana shirka, yana bid'a, yana haramun, yana makaruhi, dole sai ka tsaya ka kalla wace hanya za ka biyo mashi Ka raba shi da waɗannan abubuwan gaba ɗaya kuma cikin ilimi. Ana ganewa? Sai ka fahimci da wa kake magana. Eh, shi yasa in ka kalli farkon musulunci ba a ce a daina shan giya ba. An gane ai? Ba a ce da an ce a daina shan giya farar ɗaya to wani ya bar musulunci, gara giya shi da musulunci. Kuma manyan sahabbai manya, in dai an ce a bar giya to ya bar musuluncin, in dai dan sai ya bar giya. Amma sai aka raba shi da bautar wani Allah. Ana nan ana nan aka nuna mishi alhalal wal haram, aka ta nuna mai har aka kai lokacin da ya kai imanin da in an ce ya bar giya zai bari, kuma aka ce ya barta kuma ya barta ma yana kuka, yana jin cewa an taimaka masa, an raba shi da abin da ke zuban masa da mutunci. Ana ganewa? An raba shi da abin da ke cutar da lafiyarsa. Amma da farko in ba a biyo mai hanya mataki-mataki ba zai bari ba. So ya kamata mai wa'azi ya tantance suwa yake wa wa'azi. Akwai bambanci tsakanin wa'azi a masallacin izala da masallacin ɗariƙa. Ko ba ku gane ba? Yanzu kawai a baka dama kai wa'azi a masallacin ɗariƙa, a ranar farko da ka fara wa'azi kace salatul fati kafirci ne, ƙarshe sai an ƙwace ka, duka za ka sha. Ko ba gaba? Amma idan ka ci gaba kana ta ba da ilimi, kana ta ba da ilimi, har aka kai inda kake gwada wa mutum mahimmancin riko da sunna da bibiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, da kyamata masa duk abin da ya shigo baƙo, shi da kanshi za a zo inda in ka ce abu kaza ba kyau to da wuya ya kawo maka bugu, ya san eh gaskiya ne, ta ina ma ya bullo zo. Tun daga nan sai ka bar shi su shawara da zuciyar shi, gaskiya ne fa wannan abin, ta ina ya bullo, ta ina ya biyo ya shigo. Muna matasa hakan nan, haka yara malamanmu a makarantun ɗariƙa suna zuwa muƙabala da malaman izala. Kuna ganewa? A wancan lokacin zan lissafa mana wasu wanda zan iya tunawa. Akwai Sheikh Adam Isa sahibul quwwa. Wannan sahibul quwwa, sahibul quwwa ne fa da gaske. Ana ganewa? Yauwa, in banda yau da gobe da rashin lafiya ko tafiya ka ga yana yi to sahibul quwwa din ne. Kuma duk inda za a shiga ya addini sahibul quwwa ne, wanda shine mataimakin shugaban malamai namu a Abuja yanzu. To banda shi akwai Sheikh Muhammad Sanusi Khalil. Sheikh Muhammad Sanusi Khalil, mun san Sanusi Khalil. Da sauran malamai suna da yawa. Waɗancan ɓangaren ba sai na ambata ba, ai an fahimci magana. Sai mu bisa a je muƙabala da waɗannan. Mu muna so ne malamanmu na ɗariƙa su yi nasara, sai mu dawo an lallasa su. Ana ganewa ai. Kuma ba su karatu ba ne, suna da karatu. In ba ka da gaskiya, ba kan daidai kake ba, duk sai ka daburci. Ana ganewa? Ita gaskiya in dai kana kan gaskiya da ɗan ilimi kaɗan sai kai nasara, saboda kana riƙe da me? Da gaskiya. Wannan muƙabalat an shayi ai tayi ai tayi. Mu da muke mabiya duk da yarinta idan muka zo sai mu zauna muna tunani abinda aka ce kaza fa lalle gaskiya ne. To kaga wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa ulwa. To wannan abin da ake yau da gobe ana faɗin kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza ne, kaza ne, yau da gobe cikin ikon Allah sai ga cewa sharaha Allahu sadaraka, Allah ya wanke zuciyarka kame ka bari. Jama'a muna fahimta wayannan tsare-tsare da aka biyo yadda aka samu kai, duk da wancan lokacin an samu kurakurai, amma malam ba ƙaramin aiki aka yi ba, ƙaramin aiki aka yi a ƙasar nan ba. Kuma daga cikin wanda suka ba da gudunmuwa to akwai ƙungiyar izala. Su ma waɗancan sun ba da gudunmuwa wajen karantarwa har gobe a zaure, har gobe ɓangaren ɗariƙa to ba ni tsammanin an kamo su a wajen koyarwa a zaure. An fahimta? Musamman koyar da littafan shari'a na furu'a, zaure kaza, zaure kaza, har yanzu in kai ma'abocin karatun zaure ne irin su Zaria, irin su Kano, ana ganewa, da sauran jihohi, za ka ga suna nan suna ba da ƙoƙari. Kuma akwai malamin da baka taɓa ji ma Maganar Salatul Fatiha bakin shi ba. Shi kawai ka zo ya baka karatu ne ka tafi. Yawwa, maganan kaza, duk wanda kake ganin ana zafin kan nan, ana zage-zage, ba su koyar da komi sai wannan zage-zagen. Masu koyar da ilimin suna zaure a zaune, kuma 'yan ɗariƙan ne, suna nan suna ta ba da ilimi. So da haka kowa ya ba da irin tasa gudunmuwa, amma ƙungiyar Izala to irin gudunmuwa da ta bayar wajen kau da ɓanna a Najeriya ba kaɗan ba ne. An gane wannan ko? Yawwa, sun yi aiki matuƙa. To kuma ɗan adam a lokacin da yake aikin alkhairi ba ka raba shi da kurakurai. Kun ba laifi idan mutum ya kuskure a ce to kaza nan gaba mu daina faɗin kaza, mu faɗi kaza. Wannan ba matsala ne ba, domin kuskure dama siffa ce ta mu aiki. To Allah ya ɗora mu akan daidai. To ilimi yana daga cikin wato abin da dole ne ga mai isar da saƙo, wanda yake so ya karantar da al-ma'ruf, ya nuna wa jama'a kuma munkar su ainihin kiyaye shi. A ƙarƙashin wannan akwai wani kure da ake yi wanda Allah ya sa yana da hanya ya yi ƙoƙari a gyara wannan. Muna samun wasu ƙungiya da ake ce musu 'yan tabligh. 'Yan tabligh, ban san ko kun san su ba. Eh? A'a, sukan zo masallaci su yi sati kaza, 'yan tabligh. Yawwa, mafi yawa sun yi tarkizi ne akan abu biyu. Ba ruwansa da tauhidi ko fiqhu ko sira ko kaza. Akan abu biyu suka yi tarkizi, suka mai da hankali. Menene? Shine kwadaitarwa da tsoratarwa. Su kwadaitar da kai ladan zikiri kaza, ladan kaza, kwadaitarwa dai. A hadithu targhib su suka fi tarkizi a kai. Sai kuma ɓangaren tarhib, tsawatarwa. Wannan shine abin da 'yan tabligu suke yi. Ana ganewa? Aƙida su ba wata aƙida ce mai ƙarfi ba, kuma ba za ka iya dangana su da wani abu ba, domin suna jan kowa cikinsu. Mafi yawa za ga mutanen Bangladesh, Pakistan da sauransu, su zo su nemi masallaci su zauna, su yi sati ɗaya a masallacin, ku yi sallah da su. In an yi sallah ɗaya ya miƙe ya ɗan muku tunatarwa, wani da Turanci, wani da Larabci, ya danganta da abin da suke ji. Mafi yawa Turanci suke yi, su nemi wanda zai fassara musu don ba Larabawa ne ba. Ina faɗin wannan dan ƙila za ku gano su. Me nake so in kawo? Wannan abin da suke alama ce ta imani da ƙoƙari. Mutum ya bar ƙasarsa, ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, ya tafi wata ƙasa don yaɗa addinin Allah, baka cewa bai da imani. Ba za ka iya faɗin haka ba. Sai dai sun rasa abubuwa kamar haka. Daga cikin matsalolin da suka faɗa a ciki shine sakaci da tauhidi. Sakaci da me? Da tauhidi. Abu na biyu, sakaci da karan kansa ilimi. Sakaci da ilimi. Da ka tafiya za ka gane cewa wannan dai ba malami ba ne. Hadisi ɗaya biyu aka koya mashi ya miƙe yana magana. Sun yi sakaci da ɓangaren ilimi. Sai ɓangare na uku, sun ɗan rasa tsari ko ka ce taujihi wanda ke fuskantar da su. Ana gane wannan? Mutum ɗaya a cikinsu a rana sai ya cinye 5,000 ko 10,000. Daɗi suke ci don suna da kuɗi. Da safe mutum ya yi shayi mai kauri da madara mai yawa da ɗan kaza-kaza da kifi, ya siyo gesha, ya haɗa abinci mai kyau, ya kashe kuɗi. Da rana ma ya ci abincin kirki, da daddare in kai total abin da ya ci a sati don yi wannan aikin, dama sai ka nemi guzurinka, ba su roƙon kowa. Idan ka ƙirga abin da ya kashe, ya isa mu mu biya malami ya karantar da yara. Da zai koma gida ya zauna ya ba da wannan a riƙa biyan albashi, sai ya fi samun fa'ida. Ko kuna fahimta? Saboda sai ya tashi ya wa'azin har ya zauna ma ba a gane me ya faɗa ba, saboda bambancin yare. Jama'a, kuna fahimta wannan? Abin da suke kashewa, mutum 10 sun sauka a masallaci a rana, kowa ya ci 5,000 5,000, nawa kenan? 50,000. Kuɗin jirgin su na zuwa da abin nan da yawo da suke a mota, da kuɗin kaza da kuɗin kaza, a wasu lokuta ma har hotel. Ashe sai ka ga kuɗi ne mai yawan gaske. Jama'a, muna fahimta ko? To wayannan yan tabligh suna ƙoƙari kuma suna da imani. Fa habba za a ce za su samu tsari su haɗe da wasu ƙungiyoyi, a ba su malaman zaure su ɗau nauyinsu, a ba su malamai masu koyarwa islamiyya su ɗau nauyinsu, da masu da'awa 'yan ƙasa. Akwai ƙasar da za ka je Ba ka iya isar da saƙo kamar yadda ɗan ƙasar zai isar. Ka ɗauki nauyinsa ya isar da saƙon. Ana ganewa? Idan ka ɗauki nauyinsa ya isar da saƙon, ba laifi ka tsare shi keke da keke. Ko ya zauna yana magana, ko da kai ba ka ji, to ka san nan ana aiki. To jama'a, akwai wannan ƙungiya kuma suna yin abin da suke iyawa, amma kun ji illarsu. Jama'a, muna gane wannan, suna da nasu illa, kuma malamanmu suna tsawatarwa game da su saboda aƙida su ba aƙida ba ce kai tsaye ta sunna. To sai ɓangaren irin su marigayi Sheikh Ahmad Deedat, Allah ya masa rahama. Ahmad Deedat da almajiransa irin su Dr. Zakir a nan ƙasan, in ka zo babban malami wannan na Sokoto, Mabera, Sheikh Hussein Mabera ko da sauransu, irin su Sheikh Khalid Yasin, duka suna nan malamai, duk kun san su. Irin wannan da'awa tasu ba da'awa ba ce ta kowa, tana buƙatar ilimi ga wannan fannin. Kar dan ka san aya 3 zuwa 10 a Bible ka je ka taro pasto sai ma ligi-ligi. Ko ba ku gane ba? Kwanan nan kun ga ana saka cewa za a yi muƙabala tsakanin Dr. Zakir da wani wanda ɗan falsafa ne. Shi gaba ɗaya ma aƙidarsu shine addini kawai ra'ayin mutane ne, ba wanda ya ce a bauta mai, ba wanda ya ce a bauta mai, ra'ayi ne na talakawa, talauci ne da musu mutane sai suka rungumi addini. To shugaban wannan aƙidan za su kara da Dr. Zakir. Allah ya bashi nasara, kuma Allah ya sa wannan ɗaya musulunta. To kaga yanzu yaron Dr. Zakir, yarukan da yake ji kaɗai sun ishi kasancewa an kashe kuɗi a kansa. Idan da muna da tsari, sai mu ware waɗanda za su koyi wannan fannin don su yi mana aiki a wannan fannin, da wanda za su riƙa zuwa ƙauyuka su ma su ƙware a wannan fannin, da wanda za su koyar a makaranta su ƙware a wannan fannin. Wai jama'a, duk me nake so in kawo muku, ko da wa'azi fa akwai fanni fanni. An gane ai? Wanda kuka ga ya tsaya a zaure, kar ku zarge shi baya zuwa wa'azin ƙungiya. A shi ke ƙero malaman da ke hawa mimbarin, ya ƙero alarammomi. Idan aka daina ƙira fa, ai akwai matsala. To kuma su ci gaba da ƙira, kuma taimaka masu a ɗauki nauyin zaure a ci gaba da ƙira. Jama'a, muna ganewa? Wanda ya tsaya tsayin daka yana ɗaukan nauyin malamin zaure yana karantarwa, kai kuma kana ɗaukan nauyin shi da dukiyarka, ba ƙaramin alkhairi kake ciki ba, kuma ba ƙaramin lada za ka samu ba. Allah kaɗai sa abin da za ka samu. Mai zuwa wa'azi yau ya je garin can ai wa'azi, ya je can ai wa'azi, shi ma kada ka zarge shi, yana da nasa ƙoƙari. To irin wannan aiki na su Dr. Zakir yana buƙatar ilimi da ƙwarewa a fannin. Yanzu misali irin su wannan Mabera, ba za ka ce dole sai ya zo maka wa'azin ƙungiya ba. Yana can yana fama da research, yana fama da wancan, yana fama da wancan. Ka bashe fannin sa, kai ma ka yi me, kai naka fanni. Kowa yana da rawar da zai taka, kowa yana da abin da zai yi. Jama'a, mun fahimci wannan bambance-bambance? To da haka inda ka kama kai karan kanka, ka san me kake so ka yi, sannan ka tsaya a kai. Me kake so ka yi, sannan ka tsayo a kan abin da kai kake so ka yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya taimake mu. To wannan kenan. So don haka abu na farko, idan za ka bi hanya madaidaiciya a wajen al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, abu na farko da za ka shine ka nemi ilimi. Abu na biyu shine arrifku. Shine me? Arrifku, tausasawa. Abin da kuke ji muna yi na zafi a wa'azi ba wani alheri ba ne. Ko ba gane ba? Zafin da muke yi a wajen wa'azi bai da wani alheri. Wanda yake wa'azi da sanyi da kuma tausasawa ya fi shiryar da mutane. Wannan kuma ita ce gaskiya. Sai dai mai zafin nan yana da ranarsa. Yawa, idan aka samu kai mai tauri, mai zafin ne yake dan Kwankwasarsa tukun sai yi laushi. Ana ganewa? Amma dai wanda ya fi samun nasara na shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah, wanda Allah ya taimake shi da laushi a wajen wa'azi. Kuma ku duba malamanmu ku gani na ƙasa. Ana ganewa? Manyan masu majalisi suna karantarwa. Akwai wani Dr. Muhammadu Sani ko Birnin Kudu, haka ne? Abubakar Muhammadu Sani ko Birnin Kudu. Dr. Birnin Kudu in ya zo yana maka tauhidi, in dai Allah ya sa kana da basira za ka gani. Eh? Yana karantar da kai tauhidi za ka gane. Shi kuma Dr. Rijiyar Lemu, wanda suka fi gane karatunsa malamai, saboda in yi wata kwana sai dai ka je rakiya, ko ba haka ba? Malamai suka fi gane karatunsa saboda ilimin ne na gaske ake zubawa. Ana gane wannan? To kowane mutum kuma za ka ga wa'azinsa yana da alaƙa da yanayin ɗabi'unsa. Shi haka Allah ya yi shi. Eh, akwai mutumin da Allah ya yi shi da kaushi, koya yake so ya yi laushin ma bai iyawa. So haka dai yake. Kuma ga su nan, kuma kowane yana da alherinsa, yana da kuma fa'idar da yake bayarwa. Eh, akwai malami a ƙasar nan, babban malami ne, kuma yana ba da karatu, amma saboda yawan kaushinsa ya yawa, mutane da yawa ba sa fahimtar shi. Mutane da yawa ba su fahimtar shi. Kuma wallahi Ahlus sunna ne, kuma addini yana da manufa, addinin da gaske yake. To amma saboda kaushi mutane da yawa ba su fahimta. Ana ganewa mutane da yawa. To kaga arrifqu, tun da yanzu karatu ya zo, ashe daga yau mun gano cewa zafi bai da wani amfani. An gane ai, zafi bai da wani amfani, tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan yi zafi a wasu lokaci in buƙatar haka ta me ta taso. Idan ba buƙata Annabi baya zafi. A ina Annabi ya zafi? Wata rana da ya ga za a mai cin hanci da rashawa a gwamnati, Annabi yana zaune miƙe ya yi maganganu masu kaushi. To kaga saboda me? Nan wuri ne da ba za a yawa magana za a faɗi. An fahimci wannan ko? Akwai kuma inda za a yi laushi. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai lausasawa ne, yana son lausasawa. Allah mai tausasawa ne, yana son duk abin da za a yi a tausasa. Kuma gaskiya ko mace ce kake zama da ita, idan ka zama mai tausasawa kun fi samun fahimta kuma ka fi samun nasara. To amma da yake shi namiji fa kullun soja ne, musamman inda tun da ya rena waccan dole ya gwada mata shi namiji ne. Amma Allah mai tausasawa ne, yana son mai tausasawa cikin dukkan al'amura. Wa yuti alaihi ma la yuti alal unf. Allah yakan ba da ta hanyar tausasawa abin da baya bayarwa ta hanyar zafafawa. Eh, idan aka sauƙaƙa sai mutum ya gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana misali da yawa, wanda ya zo masallaci ya fitsari, da Annabi ya bari da an bashi kashi. Eh, domin an zo mashi da unf, da zafi, tunda ba musulmi ba ne, ko ba haka ba, arne ne, ya karkada abin da zai karkada ya jefa wando, ko ba haka ba, ya gama fitsarinsa a masallaci, masallacin Annabi. Annabi ya ce a sa ruwa a ƙyale shi. Daga ƙarshe ce ya Allah ka ji ƙana ni kaɗai da ni da Muhammadu, duk sauran ka ba su. Ana ganewa? Ka ji wata irin addu'a khasatan kenan. Sai ya Allah kowa kakka tausaya mai, kar ka ji kanshi daga ni sai Muhammadu. Ta tsaya nan. Kaga idan ka kalli abun yadda ya faru, su kishin addini yasa suka yi haka. Haka ne? Kuma hakan na da nashi fa'ida. Eh, shi kuma iya iliminsa kenan, ba wai da ganganye ba. A yau akwai wanda zai iya zuwa wucewa cikin arnan nan, in ba ku ce komai yana iya fitsari a lungun masallacin nan. Ka san shi arne darasin nashi ba ɓoye yake ba, ya gana ba ya kalli titi yana fitsari.
Eh, inhum illa kal an'am. Haka za ga mutum ya tsaya a titi kawai, wai ya tsaya gefen titi yana fitsari. To yana iya zuwa nan ya fitsari, sai kun ce mai nan masallaci ne, zai ce maka so what? Eh, so what? To sai mai dan nan masallaci ne, saboda shi bai ɗauka cewa ba a fitsari a gurin ba. To da haka wancan iya ilimin sa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da haka duk wannan sai ya riƙa kula. Duk wannan sunnar da kake magana, wallahi sai ka je ƙauyuka za a gane su ba su ma san abin da kuke magana ba. Addini suke so ku koya musu, ahalari, qawaidi, ishmawi, su shi suke buƙata, ba wai bambance bambance ba. Ko a satin nan na wuce wasu yara kwana 2 ko 3, yara ne a zaune, an riga an sa musu irin abin da aka sa mana na ƙiyayya izala. Abin da wani yake cewa ɗaya, ai kai sai na gaya wa malam kayi sallah masallaci yan izala. Shi kuma yana ƙoƙarin kare kanshi bai yi ba. To ƙarshe na malaman izala ne, bari dai tafiya ta tafi. Waɗannan yaran ƙarshe malaman izala ne. Tafiya ta tafi. Shi yasa kullum ina ga mutanen mu ke samun nasara. Ban taɓa ganin ɗan izala ba ko ahalin sunna da ya koma ya ce ya shiga ɗariƙa, ban taɓa gani ba. Amma kullum mu shigowa ake. Ba wasu ya ce mai tarko baya ne baya ɗaga kara. Waɗannan da suke zuwa suna maganganu marasa kan gado, dalilin su ake ganewa ko waɗannan masu karantarwa da na ambata, waɗannan masu karantarwa suke shiryar da mutane zuwa ga mai tafarkin sunna. Abu na biyu shine arrifku. Ba za ka yi wa'azi ba sai kana da ilimi. Ana ganewa akan abin da za ka yi kira akai. Ko da ba ka da ilimi mai yalwa, ya zama kana da ilimin abin da za ka ce a yi ko a bari. Idan kai ilimi, misali ka zo kana bayan jama'a a riƙe sallah, mahimmancin sallah, sai da ka gama wani ce to ga ta malam da Allah ya taimaka a koya mana sallar nan. Sai to ni ma gaskiya ce a kana cewa a riƙe sallah kai ma baka san sallar ba. Ana fahimta? Sai ka yi ilimi. Abu na biyu shine tausasa wannan, ya zama an tausasa. Sai gaba ta uku shine as-sabru. Shine me? As-sabru, haƙuri. Haƙuri ba yadda za a yi kai wa'azi ka zauna lafiya. Ka gwada a gidanka gani. Eh? Malam, mu fa masu wa'azin nan, matanmu ganinmu suke wasu mutane masu tsanani, mutashaddidai. Wai mutum ya ce a yi mutuwa ma ya hana ka zuwa, suna ya hana ka zuwa, haihuwa ya hana ka zuwa. Maganganu za ka ta ji sai dai ka yi haƙuri. Matakka ma tana adawa da manhajinka. Eh? To yanzu ko kullum mutuwa ki, kullum suna ke. In dai mace ka sake mata akala ta je gidan mutuwa, ta je gidan suna, kullum sai ta fita. Da wuya ka ji inda ba a haihu ba ko ba a mutu ba. Eh? Amma ce ko ina sai ta je. Duk inda aka mutu sai ta je, duk inda aka haihu sai ta je. Kai, akwai matsala. Kuna gane jama'a? Akwai matsala. To irin wannan jajircewan ka hana matar ka fita barkatai ba kan gado, to ganin ka take mutum ne ta aura mai tsanani, da ta sani ma da bata auri malam ba, dan ga wance ma da bata auri malami ba ta zauna lafiya. Wai ta zauna lafiya saboda mai bata auri malam ba. Wani zai ce to ai matansa ne haka, malam ka haifi 'ya'ya ka gani. Hai babanmu akwai takura, komi haram. Ko ba haka ba? Babanmu akwai takura, komi haram. Kai ai babanmu kai shi fa komi haram ne. Ko ba haka ake cewa ba? Idan a gidanka ka samu ƙalubale akan wa'azi, to dan ka samu a waje ma meye abin mamaki? A gidan ma ba a gama yadda da kai ba, ba a yadda da kai ba. Don haka sai an samu asabaru, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar. Allah ya ce kayi umarni da kyakkyawan aiki, ɗaya kenan ko, wanha anil munkari, kayani akan mummuna, wasbir ala ma asabaka, na ukun kenan, kayi haƙuri akan abin da zai same ka. Kamar yanzu Allah yana gaya maka in kai wa'azi Akwai abin da zai biyo baya na ɓacin rai, ko? Yanzu ba Allah ya kawo mu zamanin fitsara. Yaro ƙarami malami zai yi wa'azi, yaro ƙarami da ba malami ba ne shi sai ya sako wa'azin malamin yana mai raddi. Ban san ko kun gane wannan ba. Shi ma sai ya je ya zauna a ɗakinsa. To wannan malamin ya ce ƙwallo ba kyau, wannan malamin da kuke ganinsa to ƙwallo ai kaza kaza, malami kaza ma, yaro ƙarami fa. Wai yana mai da malamin magana. Don haka Allah ta'ala ya ce wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Inna zalika min azmil umur. Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura, yana daga cikin manya-manyan ayyuka a same ka da haƙuri akan abin da zai same ka na wa'azi. Ka samu duk wanda ka sani da shekaru, musamman mutumin da ya shekara 60 a duniya, wayanda aka kafa izala suna matasa, zai gaya maka saboda ma wahala akwai inda za a je wa'azin izala kowa ya ƙi yadda a sa spika a katangar shi, sai dai wasu su tsaya a ɗora spika a kansu har a gama wa'azin. Wasbir alama asabaka, sai ka yi haƙuri. Harbi da kwari da baka, jifa da dutse, ana cikin wa'azi sai wani ya mulmulo marmara cikin filin wa'azi. Abubuwa iri-iri na nuna ƙiyayya da ƙyama. Yanzu waɗanda suka yi wannan aikin wasu sun koma ga Allah, wayanda aka yi mawulaƙancin nan sun yi haƙuri, yau sun tadda sakamako mai kyau. Waɗanda suka yi haka sun gwammace ina ma da ba su yi ba. Jama'a muna fahimta? Allah ta'ala ce ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani da mummuna, sannan ka yi haƙuri alama asabaka, akan duk abin da zai same ka sai ka yi haƙuri. Idan ba ka yi haƙuri ba, ba za ka iya wa'azi ba. In ka san ba ka da haƙuri, ka fita daga aikin wa'azi. An fahimta ai? Yawwa, in ba haka ba to za a yi ta tsokanan ka, musamman a gano kana ma jin haushi. To kaji wannan da kuke gani niƙabin nan, nan kusa mu an tsokane mu akai niƙabi. Kaji daidai an yi lokacin da dai layinmu matata kaɗai ke sa niƙabi. Ana ganewa? Mamaki ake yi. Kuma na faɗa muku gidan ɗariƙa na auro ta. A to ai magana ce ta gaskiya. Ita kaɗai ke sa niƙabi, abin ya zama abin mamaki. Ikon Allah, wannan tana gani kuwa sai mutum ya faɗi. Maganganu iri-iri, kalamai, wani a gaya ma, wani a faɗa bayan idonka. To yanzu ita da bata ilmantu ta gano abin ba ma, ta bi umarni ne tana yi. Ana ganewa? Allah kaɗai ya san maganganun da ta ji da ziga da maganganu. Yau an wayi gari har 'yar ƙaramar yarinya ma da niƙabinta. Idan masu abu suna da yawa, kai ma sai a daina tsokanarka. Yau fa an koma wadda ba niƙabin ce in za a yi tafiya ko gidan barka za a je ko gidan mutuwa, wadda ba ta da niƙabi ita ke jin kunya. Lokaci ya mai ya juyi. Wasbir alama asabaka. Rashin haƙuri yake damun mu. Duk inda aka ce ana ja da mu, ana maganganu a kan mu ahalus sunna ko 'yan izala, idan muka yi haƙuri mu za mu ga nasara. Mutum nawa ne ya ce ba za a yi masallacin izala a Badala ba a Kano? Masallacin izala nawa ne yanzu? Eh? Kai ka ce a Kano ma ba wata aƙida sai izala, sai ahalus sunna. Ko ba haka ba ne? Ko da aka samu wannan fitsararre Abdul Jabbar, su waye suka yi mashi tasaddi? Ɗan izalan ne gaba, sauran kawai dafawa suke, muminan ciki. Ko ba haka ba? Yawa, ko in fayyace bayani. Eh? Ai an samu 'yan ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya sun dafa wurin fada da Abdul Jabbar. Haka ne? Da aƙidar samun muna ta zagin Annabi da sahabbansa. To wannan aikin da 'yan ɗariƙa suka dafa, ba mu inkarin sun dafa kuma sun taimaka, don bai yiwa mutum ya buka ce bai yi ba, tunda abu ne da ba mai inkarinsa. Amma waye jagoran fada da wannan matsalar? Ahlus sunna, kuma a Kano. Jama'a, ko kun fahimta? Wayanda da ko zuwa aka yi gidan sarki magana ba ma a sauraren su, saboda ba su kai a saurare su ba. Amma yanzu fa dole ake yi da su, ko wata magana ta taso su ne farkon kira, saboda sun yi mai sun yi haƙuri. Masallacin Ahlus sunna nawa aka je aka baje shi, a buge ginin gaba ɗaya a baje shi kuma su sake gina shi, nawa aka yi? Eh? Wasbir alama asabaka. To mu riƙa gaya wa juna wannan, mu yi haƙuri, mu muke da nasara. Allah ya gyara zukatanmu. Idan ka karanta wal asri, wannan shine ma'anan. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr, sai ce mai illal ladzina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aikin ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka yi wasiya da haƙuri. Wasiya nan suka yi wa'azi da gaskiya, suka faɗi gaskiya abin da Allah ya ce, ba da nufin muzanta wani ba ko daɗaɗa masa. Sannan wa tawasau bis sabri, suka yi wa'azin nan dame da haƙuri. Ba haka wannan haƙuri yana da muhimmanci. Abu na huɗu da mai wa'azi dole sai ya san shi kuma ya kula da shi a lokacin da yake wa'azi shine an-nazaru ila al-masalihi wal mafasid. Ka kalli amfanin da za a samu da ɓarnar da za a samu idan kai wannan wa'azin. A wasu lokuta a wa'azi kalma ɗaya take ɓata wa'azinka, kalma ɗaya take ɓata wa'azinka, kuma abin da ka faɗa haka ne, amma saboda ka yi wata kalma mai muni a ciki sai kowa ya ƙi karɓa. Ba sa kowa fahimta ba. Kalma ɗaya shi kenan magana ta ɓaci. Eh, sannan idan na yi wa'azin nan, wani amfani za a samu kuma wani irin rikici za a iya samu? Idan zai janyo rikici sai in bari. Ana ganewa ai. In dai rikicin ya fi amfani, in ko zai dan janyo ɗan rikici a yi har kamar da aka saba, amma amfanin ya fi yawa, a dole za a faɗi. Ana ganewa? Kun san akwai da za a yi har kamar da gaske, can kuma sai a yi lakwab. To duka mai wa'azi zai duba wannan, dole sai ka kalla me fa'ida, me abin da za a samu na ainihin jarabawa a ciki. Fa'iza kana al'amru bil ma'ruf yafutu ma'rufan akbara, idan umarnin da za ka yi da kyakkyawa zai sarayar da wani kyakkyawa mafi girma, au tarattaba alaihi mafsadatan akbar, ko za a samu barna mafi girma, ya harumul inkar, a nan haramun ne a yi inkari. Ana ganewa? Nan masallaci ne na wata jami'a a Najeriya misali, sai aka bari kowa yana wa'azi, ana ta karantarwa, ana ta wa'azi, kana gaya wa mutane Allah suna fahimta, kana musu wa'uzza daban-daban suna ganewa. A cikin wanda suke masallacin nan akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa. Da ka tashi wata rana, har ma 'yan shi'a, da ka tashi sai ka ce salatul fati kafirci ne, sai kuka fara dambe kuna zage-zage, sai hukumar makaranta ta ce ta hana wa'azi gaba ɗaya. Dama su ba wa'azi suke ba. Yanzu waye asara? Kai ahli sunna kai asara. Amma da za a ci gaba ka girka matasa akan ilimi, ran da aka zo karatun ahalari, tun a nan muƙaddima ahalari za ka isar da abin da za ka isar, mai rabo zai bi ka. Idan aka tafi ishmawi haka, bare kuma a doshi risala, a cikin tauhidin risala wanda shaggum ya ce shi bai san wani tauhidi ba da aka zuba karatu fiye da tauhidin risala. An gane ai, kai ma sai ka saki mai tauhidi. Wancan abin ba sai ka faɗo sunansa ba, ka ce salatul fati ba, a'a, ka ce duk wani salatin da ba Annabi Muhammad ya koyar da shi ba, kuma ba shi ya furta da bakin shi ba, to ba salati ba ne, ku rabu da shi, ku riƙe na Annabi.
Ai an kori salat ba na fati ba ko nawa, ai duk an kore shi. Jama'a kuna ganewa? Kuma ka ci gaba da karatunka. Ashe kaga dole a wannan wajen sai ka kalli cewa wajen nan ba na izala ba ne kadai, waje ne na mutane da yawa. Sai ka bari a masallacinka na izala sai ka faɗa abin da kake so ka faɗa ka karkare. Can ka faro ka ce to zan ƙara karatun nan a masallaci kaza rana kaza, mai so sai ya biyo mu. Abin da baka saki a can ba sai ka saki a can. Jama'a kuna ganewa? Amma idan ka je ka jangwamo wata magana aka ce an rufe wa'azin, duk ka cuce mu. Eh, shi yasa akwai waɗanda suke so su janyo wani abu wanda gwamnati za ta ce ta hana kaza, amma har yanzu wasunmu ba su gane ba. Wasunmu ba su gane ba. To kaji, ina ganin wasu yara wanda tsaurin ido ko tsaurin mai musu yawa. Wata maganan wallahi jama'a ina faɗin ta ne saboda amanar karatu, kuma yaranmu ne na izala, kuma ɓangaren je riƙa ce maka rabuwar izala biyu ya fi alheri akan haɗuwarta. Wallahi mutum zaka yana rubuta wannan Facebook. Kaga har kullum ka rinka wa ɗan uwanka fatan alkhairi. Idan ma mu ne muna tsarkake kanmu, mu ne kan daidai, wayancan suna kan bata, fata muke su mutu akan bata? Kuma hakan musulunci ne? Misali suna kan bata, mu muna kan shiriya, me fatan mu? Su shiryu. Idan suna kusa da mu sun fi shiryuwa fiye da in suna nesa da mu. Yanzu a raben nan wani duk yadda za ka yi da shi ɗan izalar Kaduna duk malintarsa bai ma sauraron wa'azin shi, bare ma ya gane, ba zai saurare shi ba. Amma idan aka ce an haɗe, kamar yadda aka taɓa haɗe wannan da ka gani, wani a lokacin ne ya san wai wane ne Sheikh Kabiru Gombe. Da an zazzage shi a wurinsa an ɓata shi, amma yanzu ya zo ya ji lafuzzansa a kan mimbari, ce to ashe abin da aka faɗa mishi ba gaskiya ba ne. Ana ganewa? Yanzu saƙo ya samu daman isa gare shi. In mutum zai faɗi magana ya san abin da yake faɗi. Cewa wai rabuwar zaman izala a rabe shine alheri, ni ban yadda da wannan magana ba. Eh, ba ma izala ba, duk wani ahalin sunna, kai hatta 'yan ɗariƙa, ina faɗi a nan na maimaita, akwai inda za mu iya haɗuwa da su, ba wai mu yi ibada ba, don mu haɗa kai musulmi mu ci wata nasara. Yanzu ba siyasa ake ba? To ka je 'yan izala ka su zaɓe ka, ka gan za ka ci zaɓe. Eh, saboda Allah, kana neman gwamna sai ka ce kai ƙuri'a 'yan izala kawai kake so, kawo kanka adalci? Eh, kuma abin da za a yi izala za a yi wurin mutane su riƙa fahimtar abin da ake yi, abin na fiqhul waqi. Nan za mu iya haɗuwa. Idan kana cewa ba haɗuwa da tsakanin ahlus sunna da ɗan ɗariƙa, to me yasa kuka yi haya 'yan ɗariƙa kala kala ma wajen faɗa da Jabbar? E, tambaya ce nake, ko ba ai ba? 'Yan ɗariƙa kala nawa aka ɗauko? Kalolin 'yan ɗariƙa nawa aka ɗauko wurin murƙushe Abdul Jabbar? Eh, kuma inda 'yan izala kaɗai suke faɗa da Abdul Jabbar, cewa za a yi rikicin izala ɗariƙa ne. Amma sai ya zama na a'a, ga 'yan gidansu 'yan Ƙadiriya na faɗa da shi, ga 'yan Tijjaniya na faɗa da shi, ga 'yan JTI na faɗa da shi, ga 'yan izala na faɗa da shi, ga 'yan salafiya na faɗa da shi. Kai wai Abdul Jabbar wani irin shaidani ne shi? Shi kuna ganewa? Me nake so in kawo mana? Akwai inda lalura za ta iya sa ka haɗe da ɗan ɗariƙa. Idan wannan ba lalura ba ne, haɗe wannan haramun ne da aka yi aka yaƙi wannan. Ƙila kana da tsatsauran ra'ayin ba za a iya haɗewa ba ko? To wannan ra'ayinka ne, amma su wanda suka haɗin sun haɗe ɗin kuma sun ga fa'ida haɗewa. Ko ba haka ba? Kuma haɗewa ta ba musulunci amfani, domin murƙushe Abdul Jabbar malam ba ƙaramin murƙushe ɓanna ba ne. Sai dai wanda ba su san me aka yi ba kuma me Abdul Jabbar yake yi na ɓarna, to suna iya ganin kamar kawai ƙiyayya ce ake yi da shi. Amma ya shekara nawa, ka ya fi shekara 10 yana yaɗa wannan muguwar guba, tun daga radda ya bar tsarin gidansu ya je ya karɓo kwangilar Shi'a, to tun daga lokacin yake cin mutuncin sahabbai har ya dire kan manzan Allah. To kuma Allah ya sa aka yi maja ta alkhairi. Don haka a siyasa muna iya haɗa kai da 'yan ɗariƙa.
A siyasa mu haɗa kai mu yi siyasa, ana ganewa? Kuma idan an ci nasara, ganima ta zo, mu raba, mu ba su kasansu, mu ɗauka sanmu. A ƙwarai kuwa, wani ɗan siyasa mai tunani, ba irin na yanzu nan ba fa, wanda za ku yi musu wahala ba amfani. A samu mutum mai amfani, kuna gane magana ta? Ya leƙa ya ce, kai, ƙungiyar Izala da ƙungiyar ɗariƙa ina takara sun dafa mani, ni ma yau ya kamata in saka musu. Sai ya kira ya ce, misali ga miliyan 100, ku je ku yi wani aiki na musulunci. A nan sai mu riƙe mu kaɗai ko mu kira wa'yancan da aka yi aiki tare? Wane ne adalci? Sai mu kira su, jama'a, sadda aka yi wancan aikin da yake mun fi ku ƙoƙari, mun dafa kamar kaso 60, kuma kun dafa kamar kaso 40, don haka ga kaso 40, mu nan ga 60, ai ya fi mu hana su. Sai mu ce ku je ku gina me? Ku gina zawiyar ku can, mu kuma za mu gina masallacin sunna. Ba haka ake yi ba? Gobe idan wani ya taso, kuka tada ɗan takara mai amfani, kuka kira su su dafa maku, za su dafa maku. Wallahi siyasar nan na tsane ta, amma dole ina yin ta. Amma fa na tsane ta wallahi, dan na san sharrinta fiye da yadda baka tsammani. Amma dole ina yin ta, kuma na tabbatar ba za a iya cin nasara ba sai an haɗe. Waɗancan mutanen fa sun fi mu rabuwa, ekwa ne, wane ne, daban-daban fa. Kuma kamar yadda muka faɗa, kuma muna ƙara maimaitawa, in dai aka je zaɓe, ranar zaɓe muna da ɗan takara guda huɗu, malam, ba ƙaramin muguwa asara za mu tafka ba. Har aka je akwatin zaɓe, 'yan takara wasu ba su janye ma wasu ba, za mu tafka muguwa asara. Saboda mutum biyun nan ba yadda za su ci, ba yadda za a yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda ba sa iya bugo 25% a jihohi daban-daban, bai yiwuwa ta ina, saboda ba su da political abin structure na siyasa. Ana gaya maka waƙi'i ne. A kowace jiha ana so ka ci kaso 25, ƙaranci jiha 24. Ka shirya ka yi haka? Kana da ƙarfin da za ka yi haka? To wanda ba su da ƙarfi su dafa masu me? Masu ƙarfi. Yanzu ka ji kafiran ƙasar nan gaba ɗaya, kafiran ƙasar nan suna mara wa Peter Obi, wa ala rasihim Obasanjo. Obasanjo bai jin kunya ya yadda ɗan uwan shi bai rabe musulmi, ya ɗauko inyamuri arne. Kai malam, alkufuru millatan wahida. Annabi ya yi gaskiya. Annabi ya ce kafirci hanya ce guda ɗaya. Da kafirin gabas, da arnan yamma, da arnan kudu, da arnan arewa, da arnan tsakiya, da arnan sama, da arnan ƙasa, duk gaba ɗaya tafiya ɗaya ce. To kaji Obasanjo ka ce wannan shine nawa, duk mai so na yi wannan. Obasanjo da ya zama shugaban ƙasa da ƙuri'a musulmi, uban Sirajo. Ba haka aka yi ba? To yau gashi ya fito ya gwada musulunci ɓaro-ɓaro bai yi da musulunci. Ƙila ka ce namun nan ba zai yi da shi ba don wani dalili, ko ba haka ba? A'a, nashin ma duk da ruɓaɓɓen musulmi ne na ƙarshen ruɓewa, aya guda a Fatiha ta gagari shi. Ai kun dai ji, aya ɗaya tak, aya guda a Fatiha ta gagari bawa. Kai, bi isa lizalimi na badala. Wai kuma mutum ya ce mu wai zaɓar shi ma jihadi ne. Allahu akbar. Aya guda a Fatiha ta gagarai. Ka dai san Fatiha, wasu arnan ma sun iya Fatiha saboda zama da 'ya'yanmu. Wallahi na san yaran arna da yawa sun iya karanta Fatiha, amma shi wannan musulmin ba san inda ya girma ba, bai iya karanta Fatiha ba. To amma duk da rubewarsa a cikin addini, tun da dai ya ce shi musulmin ne, to Obasanjo bai san shi. Shi ne karatun da ke so ku gane, bai ƙauna shi, kuma wallahi da gaske yake har zuciya. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Don haka dole sai an haɗe inda ana so a samu nasara. Idan kai ko mai tsatsauran ra'ayi ne, kana cewa Izala su zaɓi nasu, ɗariƙa su zaɓi nasu, abin da kake so ka ce mu faɗi. Su ba su da bambancin ne suka haɗe suka yi guda ɗaya, ku me yasa ba za ku haɗin ba? Wuri ɗaya fa Allah ya yarda mai koyi da kafirai wajen me? Haɗin kai.
Yace illa taf'aluhu, in ma ba ku yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Da haka wani da ya ji an ce dariƙa kuma ba daga can ka fito ba, in kai ba can ka fito ba, kila tsohon ka can ya fito. Ana gane ai, dan Allah ya shirye da kai ka zagi wani. Allah ya gyara zukatanmu. Mutum ya kalli barna da amfani da in yi wa'azi za a samu amfani, dan akwai barnar da kana ganin ta sai dai ka shiru don ta fi ƙarfinka, ba za ka yi magana kanta ba. To kaji wata magana da kuka ga muna yi fa sai da rai muke, wallahi sai da rai muke. Kun san sai da rai ai. Idza asbahta fala tantazir al-masa. Wala haka muke faɗan wata magana saboda al'ummar ku dai duba Malam Ja'far. Ana ganin gobe Malam Ja'far zai yi wani karatu, ana gab da zaɓe, kuma ya ce zai yi wata magana. To kuma maganar nan da zai yi ba a bashi ya yi ta ba. Kai dai ka san an kashe kuɗi wurin kashe Malam Ja'far. Manya-manyan motoci na zamani aka zo da su, da makamai da makasa ƙwararru. Malam ranar lahira, hai malam akwai kallo. Zan so in ga mutanen da suka kashe Malam Ja'far, kuma in ga makomarsu, kuma in ji wa ya aiko su. Malam Albani, irin abubuwan da Malam Albani kai ko yanzu kasasuwan Malam Albani suna shiryar da al'umma, kuma suna haska mana wani abin yadda ka san ɗan duba in ya faɗa. Haka aka zo aka kashe shi. To duk wanda zai iya buɗe bakinsa, shi yasa kaga wasu malamai suna da tsoro kuma suna da gaskiya, zaka ji su tsit. To suna da gaskiya don suna so su kai gobe. Wallahi ban ga laifinsu ba. To kuma waɗanda su ma suke daurewa su faɗin, mai musu fatan alkhairi, amma sai da rai ne. Ana ganewa? Musamman irin yanzu da ake lokacin siyasa, ka fito ka sa babbar toci ka haskawa jama'a ka kai can gurin fa akwai kura, ga inda za ku yi. Malam ana iya tuntsurar da kai at any moment. Wanda ba bai wa'azi ba an kashe shi, ina ga wanda ya wa'azi. Da haka kawai ana daurewa ne a faɗa mana wani abu, daurewa ake. Hatta a cikin addini akwai ɓannar da kana gani dai ka shiru. A masallaci kana ganin an yi ba daidai ba sai dai ka shiru. Kar ka ce an yi ba daidai ba ka shiga uku. A rubuta sunanka da jan biro cikin 'yan adawa. Ba haka ake ba. Masallaci ba an ƙi karɓar gaskiya, ina ga waje. Gaba ta biyar da mai wa'azi ya kamata ya kiyaye shine al-istita'a, ya zama kana da iko akan abin da kake wa'azi a kansa, domin Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah bai dora mare sai iya abin da za ta iya. Ka ɗauki iya aikin da za ka iya cikin wa'azi, ba komi za ka iya yi ba. Akwai mai ƙoƙarin shiga ƙauyuka, akwai mai shiga dajika, akwai wanda ma zai koma ƙauye tare ta karanta waye ya koma ga Allah. Ana ganewa? Mutane sun musulunta, a cewa zai je ya karantar da su, ka ce ni zan koma can, ka tashi ka koma can kai da 'ya'yanka shekara 20. Kaji Allah ta'ala ya ce wa man lam yastati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya kyamaci me barnan nan da ake da zuciyar shi, wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Allah ya tsare mu da raunin imani. To sai mu tashi gaba ta 14 kenan ko insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika wa rahmatullahi wa barakatuh.